Ya fito da Hausa ya faɗi, ni yasa ya yi Faransai. Kenan Turawa sun ka aiko shi. Wagga magana, wallahi na rantsi Allah, wallahi ku yi hankali 'yan Nijar. Na rantsi Allah ku yi hankali 'yan Nijar. Har yanzu akwai matsala Nijar. Akwai matsala. Magana da aka yi duk gashi nan 'yan Nijar kowa ta hito shi kai shi na faɗin albarkacin bakin shi, kowa ta hito shi kai shi na faɗin albarkacin bakin shi. Waɗannan maganganun ba za a bari su kai ba fa. Ba a bari su kai can ga wurin da ake so, ba a bari. Tunda kun ji sun fara faɗin, jaridu sun fara yawa, an fara katsalandan. Su can Turawa gidan telebijin nawa gare su? Gidan telebijin nawa ga Turawa? Gidan telebijin nawa ga Turawa? Mu Nijar gidan telebijin nawa na gare? Guda ta gare mu, Télé Sahel. Ita ce Télé Sahel, kuma ba a faɗin wani abin da zai kaci gaba Nijar gare ta. In akwai magana da aka kawo ci gaba Nijar, a faɗe ta. Sai dai abin da shugaban ƙasa ya tarbi, an yi ma shugaban ƙasa tarbo kaza, an kawo shugaban ƙasa kaza, an kama shugaban ƙasa ziyara daga ƙasa kaza. Babu wata magana ci gaba ciki. Ba a ga kuma ga inda talaka suke magana ba, a ce ga talaka suna kukan ga abin da an matsala su ba. Yan jaridar Télé Sahel ba su taɓa zuwa cikin ƙauye suna ɗauko labaran ƙauye suna kawo mutane ba. Sai dai duk inda shugaban ƙasa ta shine yake kan labarin shi. Babu magana ci gaban ƙasa cikin Télé Sahel.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da raka, barkamu da wannan dare. To yana mana fatan alkhairi da wannan lokaci. Allah kuma ya gafarta mana, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka gafarta mana, Allah ka zauna da ƙasar mu Nijar lafiya. Ina ƙara miƙa saƙon jaje da kuma ta'aziyya ga duka ilahirin mutanen Nijar, musamman mutanen Tera wanda wannan ibtila'i ya faɗa musu a sakamakon ƙoƙarin su na tsayar da sojojin Faransa, aka samu aka buɗe musu wuta, aka kashe wasu daga cikinsu. To muna addu'a wanda suka mutu Allah ji kansu, wanda kuma suka yi ciwo Allah ba su lafiya. Kuma muna kira ga hukuma a cewa a ɗauki mataki akan wa'innan wanda suka buɗe wa 'yan uwan wuta. Wannan shine kiran da muke wa hukuma, a ɗauki mataki. Sannan kira na biyu da za mu yi wa hukuma shine bai kamata hukuma ta riƙa gaggawar yanke hukunci akan al'amari irin wannan ba, kawai lokaci guda kawai a buɗe mutane wuta, kawai a kashe mutane dan sun fito suna zanga-zangar zanga-zanga. Ya kamata a ce an ji uzurinsu. Domin mu maganar da muke ta yi a nan Afirka shine wai da muka ce sojojin nan su fita da cikin ƙasar nan, idan har gaskiya ne su suna son dole sai sun ba mu kariya, to mun ce ba mu buƙata. To me tunda mun ce ba mu buƙata, to su haƙura mana. Mutum ya zo ce zai baka taimako, ka ce baka so, to ka haƙura mana. Amma duk da ke haƙurin nasu ba zai yiwu a cikin ɗan lokaci ƙanƙani ba, tunda su kwantara ce suka ɗauka tsakaninsu da su da gwamnati. Tunda kuwa an riga an yi sanyan fafiye, an yi kaza, an yi kaza, kaga su a gwamnati in ba takarda suka gani a gwamnatance ba, to ba za su haƙura da wannan, ba za su haƙura su janye daga cikin ƙasa ba, sai in gwamnati ta ba su takarda cewa a gwamnatance cewa su janye da. A nan wurin nake kira ga al'ummar ta Nijar mu wasa wuƙar mu, domin saboda mun yi wani kuskure a lokacin zaɓe, a lokacin gangamin zaɓe, kuma ba mu san haka za ta faru ba. Amma insha Allahu in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, sai duk wanda za mu zaɓa sai in ya yi mana alƙawari cewa ba zai ɗauko sojojin Faransa ya kawo mana su cikin ƙasa ba, sannan za mu zaɓe shi. Saboda idan ya ɗauko mana shi, shi ma ya ɗauko rigima, shi ma ya san ya ɗauko fitina in ya ɗauko su. Amma yanzu shi wanda bai mana wannan alƙawarin ba, kaga ko shi kashi ba mu Usman ba a mai wannan alƙawarin ba. Saboda haka idan na san in muka mai wannan alƙawarin na san zai yi, ko kuma wani ko wasu sauran 'yan takarar da za a samu wanda zai yi wannan alƙawarin cewa ba zai ɗauko sojojin Faransa ba. Saboda haka in Allah ya kai mu wasu zaɓe mai zuwa, za mu wasa wukar mu domin tabbatar da cewa mun zaɓi wanda zai yi tafiya ba tare da sojojin Faransa ba insha Allah. Amma a nan wurin kafin wannan lokacin, tunda yanzu an riga an yi gwamnati kuma ta riga ta ɗauko su, mu yanzu abin da muke kata shine muna kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnati, in dai wannan abun ba kanku kuke so ku gyara ba, in dai dan talaka za ku yi, to talaka ya ce baya so, da Allah a yi haƙuri a janye su. Wannan shine abin da muke kira ga gwamnati. Sannan ina mika sako na wato godiya ta musamman ga dukkanin 'yan uwa da suke kallon bidiyo na, domin saboda a bidiyon da na ɗora jiya mutane sun yi maganganu daban-daban, wani ma ya gaya mun bakar magana har da zagi. To dama wannan shine zai nuna cewar bidiyo na suna zuwa nesa, alhamdulillah. Saboda dama duk lokacin da kai abu, idan baka samu waɗanda za su fito su zage ka ba, to abun bai yi ba, abun bai yi ba. Ni Allah ya sani duk abin da zan faɗa nakan yi ƙoƙarin ke cewar na faɗi gaskiya har cikin zuciyata. Ba na tare da Faransa, ba na kuma tare da gwamnati, amma ni abin da nake kira ne, ba na son in ga, wallahi ba na so in ga ƙwarzane ya taɓa ɗan Nijar. Ƙwarzane in ɗan Nijar ya yi, baƙin ciki nake ji a cikin zuciyata cewa me yasa ya aka yi waƙa wannan ƙwarzana. Shi yasa ai in kula duk wanda ya saurari magana ta ce mana, nace masa mu yi tunani. Ai ba cewa na yi wai kar ina goyon bayan Faransa ko ina goyon bayan gwamnati ba. Na ce mu yi tunani mu kuma yi tsari mai kyau. Kuma na ba da dama na kuma ce 'yan ta'adda suna yin amfani da zanga-zanga, 'yan adawa suna amfani da zanga-zanga, makiyan ƙasa suna yin amfani da zanga-zanga. Ya kamata abin da idan mutum ya faɗi magana, ya kamata mutum ya riƙa yin tunani cewa me mutum ya faɗa, ba kawai ka zo ka yanke mishi hukunci, ka zo har kana zagi ba, ka zo har kana zagi ba. Kafin mu faɗi magana mukan yi dogon tunani menene zai biyo baya kafin mu faɗi ta. Saboda me? Saboda mu dukan mu 'yan ƙasa ne, kuma muna kishin ƙasar mu, kuma muna so mu ga cewa ƙasar mu ta zauna lafiya, kuma muna so mu ga cewa ƙasar mu ta zauna da 'yancin ta 100%, domin har yanzu Nijar ba ta da 'yanci. Akwai wani bawan Allah ma ya yi bidiyo kwanaki yake cewa wai shugaban ƙasa ma wannan magana da ya yi ta cewa yawan haihuwa ne ke kawo mana ci baya a cikin Nijar, wai shugaban ƙasa ba a san shi faɗa wannan magana ba, wai ingiza shi ne aka yi faɗa wannan magana. Kaga kenan hakan ya gwada cewar Nijar ba ta da 'yanci 100%. To muna son Nijar ne ta zama ta samu 'yanci 100%, kuma dole sai da gudunmuwa ne da kuma ƙoƙari da addu'o'i da motsawa sannan za ta samu wata ci gaba da kuma kishi. Ta haka mu ba masu, ni ƙwarza ne ba na son ga ɗan Nijar yayi. Da haka shine sa na yi bakin ciki ne da Nijar ce har an buɗe wa mutane wuta, an harbe su, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Saboda bai saboda abin ne idan da a ce akwai wani abu da na ake buƙata a yi dan a zauna lafiya, to da mun yi, da mun yi, domin wasu abin da muke buƙata shine mu zauna lafiya. Dan haka tunda muka ce ba ma son wannan sojojin na Faransa a cikin ƙasa, to kawai ba ma son su. Abin da muke buƙata, muna kira gwamnati shine kawai gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauke mana wannan sojojin daga cikin ƙasa, ta nema masu inda za ta ajiye su, ta nema masu inda za ta ajiye su. In ya so kuma na gaya mana za mu wasa wukar mu insha Allah zuwa zaɓe mai zuwa. Duk gwamnatin da za a zaɓa, sai in ta yi alƙawari insha Allah, in dai Allah kai mu da rai da lafiya, sai in ta yi alƙawarin cewa ba za ta yi aiki da sojojin Faransa sannan za mu karɓi ta ƙuri'a. Duk gwamnatin da za a zaɓa, za mu shirya, za kuma tabbatar da cewa wannan abin da aka faɗa nan ya tafi daidai a yadda aka tsara shi insha Allah. Ina mana fatan alkhairi, kuma ina wato bawa jama'a a haƙuri cewa mutane su riƙa yin haƙuri, su kuma riƙa yin tunani idan mutum ya faɗi magana, ku daina yi sauran yanke hukunci kuna zagi, kuna zagi. Na ga wani ma hada wani ya rubuta wata doguwar takarda kan bidiyo da aka daura akan YouTube, yana ta kawo wasu bayanai. To alhamdulillah, ni dai abin da nake fata shine Allah ya taimake mu, Allah kuma ya zauna da mu lafiya, Allah ya gafarta mana, Allah ya zauna da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.